Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barka da wannan lokaci. Ina da jan hankali game da wannan bidiyo. Kamar yadda za ku iya gani a wannan bidiyo yanzu, wani abin da ya faru a gangaren Makka. Kwanan nan akwai mataki da Saudi Arabia ta ɗauka game da janye ko kuma ɗage mayafin ɗakin Ka'aba ya ɗan yi sama da mutane. Ba don kuma saboda an yi noticing ɗin akwai abin da mutane suke zuwa suke yi da wannan mayafin. To yanzu daga cikin abin da aka gano wanda yanzu ya bayyana shine mutane suna zuwa da ƙulumboto suna naɗawa a jikin rigan ɗakin Ka'aba, wa iyazu billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'umma, wannan al'umma, Allah ta'ala ka tsare mu da fitintunin da suke kunnowa cikin wannan al'umma. Ya Allah, kaka kama mu da laifin da wawayen mu ke aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin Qur'ani, suratul Hajji, Allah yake cewa wa man yurid fihi bi ilhadin, kamar da Allah ya ce wa huɗu ila tayyibi min alqawli wa huɗu ila siratil hamid, innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifi fihi wal bad. Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Allah ya ce duk wanda suka nufi saba wa Allah, saban Allah subhanahu wata'ala a garin Makka ba daidai yake da saɓawa Allah a Najeriya ko a wani Najeriya ba ko a wata ƙasa a duniya ba. A nan Najeriya da duk ƙasashen duniya, idan kai ne wa saɓa wa Allah, baka saɓa wa Allah ba, to lada ma ake baka. Amma a garin Makka Allah ta'ala ya ce wa man yurid fihi, ko da nufi kai na saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah zai maka azaba kuma zai ɗanɗana maka, zai wato ainihin kama ka da wannan laifi da ka ƙudurta na yin sa a ransa, na yin wannan laifin a ranka. A ce duk wannan abin da ake faɗa game da alfarman ɗakin Allah, kamar yadda Allah ya ce wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbi wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wannan jan hankali ne Allah subhanahu wa ta'ala yake mana game da abin da ya shafi wannan ɗaki. Domin wannan ɗaki Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubarakan. Allah ya ce hudan lil alamin fihi fi wato ainihin haddi zuwa da ƙarshe. Idan muka duba mutane da dama, mun sani akwai wanda ake ɗaukan su kai ka ɗauka da gaske aikin hajji suke zuwa. Ya kamata na duk hukumar alhakin alhazai su ƙara ƙaimi da kuma ƙara wato ainihin bincike game da mutanen da suke zuwa aikin hajji. A kuma ƙarƙa binciken kayayyaki da abubuwa da mutane ke ɗauka, saboda akwai mutanen da ba aikin hajji yake kai su ba, saƙonnin da bokaye ke ba su shi suke zuwa su ji su zartar. Akwai mutumin da daga nan Najeriya zai tashi takanas ta Najeriya ya ɗibi kayansa da guzurinsa ya tafi aikin hajji, amma ba aikin hajjin zai je ba. Boka ne ya ba shi wani laƙani ya ce je ya zagaye ɗaki, ya ba shi laƙani ce ya zagaye ɗakin Ka'aba daban da janaba a jikinsa, ko kuma ya je Ka'aba ya yi wani abin da tsokanan Allah ne, fusata Allah subhanahu wata'ala ne. Duk wa'innan abubuwan ga su nan sun wato ainihin duk mutum ma bai yi a nan ba, ya tafi har ɗakin Allah ya je saba wa Allah subhanahu wata'ala ya dawo, to ko shakka babu wannan bushewar zuciyarsa ta kai bushewar zuciya, lalacewarsa da kuma wato ainihin zamansa a matsayin cikakken fasiki wanda yake wato ainihin zindiki ta kai wato ta kai makura. A ce mutum zai bar ƙasarsa ya tafi gaban ɗakin Allah ya saba wa Allah subhanahu wata'ala, ko shakka babu wannan ke kashewar zuciya ta kai gashewa. Hatta mushrikai fa a baya kafin zuwa musulunci suna girmama wannan ɗaki. Mutum zai zo yana so ya dawafi, amma kayan da yake jikinsa in ya san ba na halal ba ne, gwamma ya bari da daddare ya zo ya dawafin tsirara da ya sa wannan kayan da rana ya dawafi. Ku duba irin halin da muke ciki a yau, rashin girmama hurumin Allah. Ku duba irin rashin kunya da wasu ke zuwa su ji a ɗakin Allah. Yanzu ku duba wannan abin da aka yi wato ainihin aka samu a jikin fallon ɗakin Ka'aba. Mutane ne ke naɗa surkullansu a jikin wannan ɗaki. Ko shakka babu, wallahi rashin imani ya kai rashin imani, kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai bar wato ainihin wato mutanen da suke masa wannan kutse da kuma rashin mutunci a ɗakin sa ba. Shin ba su karanta tarihin mutanen fil ba ne? Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Allah ya ce tarmihim bi hijaratin min sijil Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Yanzu ku duba yadda abin da ya faru da rundunan wato ainihin Habasha da suka taho za su rushe ɗakin Ka'aba. Ku duba abin da Allah ya, ka duba yadda Allah ya mai da su labari. Amma mutum duk ya gama karanta labarin nan kuma ya zo shi ɗakin Allah, ya zo ya wato ainihin karya alfarmar ɗakin, wanda Allah yana cewa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan guri ya samu aminci. Amma wani ya zo da rashin imaninsa, ba aikin hajji ya kawo sa ba. Kai, akwai wanda ma suna zuwa goge suke a jikin mata, goge. Duk wa'annan abubuwan suna faruwa a wannan zamanin. Ko shakka babu, zamanin da yake cike da fasikanci da fasikai. Ya kamata hukumomin alhazai su ƙara ƙaimi wajen lura da suwaye masu zuwa aikin hajji kuma me zai kai su, ba don kuma sai don kulawa da irin wa'innan, don tsarkake ɗakin Allah subhanahu wata'ala da irin wa'innan tarkacen masu jawo mutane abin faɗi, masu jawo mutane fushin Allah subhanahu wata'ala. Don haka harkar bokanci ya kamata mutane su gane cewa komai yana da muhalli. Ala li kulli malakin hima wa hima Allah maharimahu. Kowane sarki yana da iyaka. Shi ko iyakan Allah subhanahu wataala shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce baya so, abin da Allah subhanahu wataala ya wato yin shelan cewa duk wanda ya yi su, ko shakka babu ya taka dokar Allah. Saboda alfarma wannan ɗakin aka hana mutum ma ya tsintuwa, saboda a tabbatar maka da cewa duk abinka in ya faɗi akwai aminci a kansa. Ba kyau kai tsintuwa a ɗakin Ka'aba, sai wanda zai tsinta ya ci giya. Amma haka kawai ka tsintuwa ka yi amfani da shi bai halatta ba. Amma a ce yau mutum zai tafi da kulumbutansa ya je jikin kalɓallen ɗakin Ka'aba da yake cike da tarihi, ya zo ya karya, ka zo ka jawo kanka baƙin jini wajen mahaliccinka, ka yi abin da Allah zai daɗe bai wato ainihin yadda da kai ba, kuma zai daɗe na fushi da kai saboda abin da ka aikata. Ya kamata mutane mu gane cewa wannan abun abu ne mai hatsari, kuma ɗaki ne na alfarma subhanahu wata'ala, ɗaki ne na Allah, ɗaki ne da Allah ya kiyaye shi, ɗaki ne da Allah ta'ala ya sanya mashi daraja. Wanda ya je ya kasa darajta abin da Allah ya darajta, ko shakka babu wannan yana tare da fushin Allah har duniya ta tashi. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Assalamu.